Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Talata za ku ji cewa mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya ce Iran na aikata ta'addanci na tattalin arziki saboda rufe mashigar Hormuz ta hana jiragen ruwa bi. Sakamakon farko-farko ya nuna cewa ministan kuɗi na Jamhuriyar Benin ya yi nasara da gagarumin rinjaye a zaɓen shugaban ƙasar. A yau Talata ne jam'iyyar hamayya a Najeriya ta ADC ta lashe takobin gudanar da babban taron ta Abuja duk da takaddamar shugabanci da kuma dambarwata da hukumar zaɓen ƙasar.
Idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 8 za a fara tantancewa delegate da za su gudanar da wannan zaɓe na shugaban jam'iyya da kuma wanda za su taimaka mi wajen gudanar da wannan jam'iyya nan da shekara 4.
Yawo ne ba to har ƙasashen Turawa ma akwai ƙungiyoyin ƙwadago waɗanda ke ra'ayinmu, waɗanda suka bi bayan abin da muke ra'ayi.
To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin a cikin shirin wanda ne Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya zargi gwamnatin Iran da abin da ya kira ta'addanci na tattalin arziki saboda rufe mashigar Hormuz ta hana jiragen ruwa bi. Ya ce shugaba Trump ya nuna kamar yadda ya ce shi ma ƙwallo ne akan wannan harka. A jiya Litinin ta fara aiwatar da Amurka ta fara aiwatar da abin da ta kira datse jiragen ruwa ta hana su amfani da tashoshin ruwa na Iran.
He accused Tehran of moving the goalpost during talks at the weekend.
Ya zargi Iran da tsilla-tsilla a lokacin tattaunawar ta ƙarshen mako, inda ya ce yana sa ran Iran ta buɗe mashigar gaba ɗaya, ita kuma a saka mata da dakatar da buɗe wuta. Hakan da ya biyo bayan gaza cimma matsaya a tattaunawar zaman lafiya ta Iran da Amurka a Pakistan. Amma kuma duk da haka mataimakin shugaban na Amurka ya shaidawa kafar yaɗa labarai ta Amurka Fox News cewa an samu wato ci gaba sosai a tattaunawar. Ana sa ran jakadan Isra'ila da Lebanon Amurka su shiga tattaunawa ta gaba da gaba a Washington a nan gaba. Wannan dai shine karan farko a cikin gwamman shekaru inda jami'ai daga ƙasashen biyu waɗanda ba su da alaƙa ta diplomasiya za su yi hakan.
The Lebanese authorities first want to broker a ceasefire in Israel's ongoing.
Wakilar BBC ta ce hukumomin Lebanon farko na son su ga an dakatar da buɗe wuta a yaƙin da Isra'ila ke yi da ƙungiyar Hezbollah wadda Iran ke marawa baya. To amma kuma Isra'ila ta ce ba wannan magana, dole ne sai Hezbollah ta zubar da makamanta. Shi ma sakataren harkokin waje na Amurka Marco Rubio zai halarci tattaunawar. Hezbollah dai ta kafe cewa lalle ilalla sai Lebanon ta fice daga wannan sha'ani. A jiya Litinin shugaban ƙungiyar ta Hezbollah Na'im Qasim ya ƙara jaddada matsayar ƙungiyar ta kawar da yiwuwar tattaunawa ta gaba da gaba ko kuma kai tsaye da Isra'ila. Wani bincike da BBC ta yi ya bankaɗo shaidu a shaida mai yawa iri daban-daban da ke nuna yadda 'yan sandan Girka tsawon shekaru suke ɗaukar 'yanci rani aiki domin su riƙa tilastawa sauran 'yanci rani komawa ta cikin kogin ƙasar da ke da iyaka da Turkiyya. Tilasta 'yanci rani ko 'yan gudun hijira su koma abu ne da ya karya doka ko kuma ya saɓa wa dokokin duniya. Shaidar da aka samu daga 'yanci rani da kuma kafofi na 'yan sanda ta nuna cewa hukumomin ƙasar ta Girka sun riƙa ɗaukar 'yan Afghanistan da Pakistan da 'yan wasu ƙasashen aikin sojan haya tun wato wajen shekara ta 2022 a birnin Everest, inda iyakar ƙasashen biyu na Girka da Turkiya take cikin kogi. Gwamnatin Girka dai bata ce komai ba dangane da buƙatar da BBC ta yi ta neman jin bahasi daga gare ta. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. An kama tsohon shugaban hukumar leƙen asiri ta Brazil Alexandre Ramagem wanda ya tsere a Amurka. Mr. Ramagem ya tsere ne daga Brazil a watan Satumba bayan da kotu ta same shi da laifin kitsa juyin mulki tare da tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro. A lokacin an yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 16. Kotu ta yanke musu hukunci ne tare da Mr. Bolsonaro wanda yanzu haka yake zaman ɗaurin shekara 27 a gidan jarin. Sakamakon farko-farko ya nuna cewa ministan kuɗi na Jamhuriyar Benin Romuald Wadagni ya yi nasara da gagarumin rinjaye a zaɓen shugaban ƙasar, inda ya samu kashi 94 cikin 100 na ƙuri'ar da aka kaɗa. Dama ana ganin shi zai yi nasara bayan da babbar jam'iyyar hamayya ta gaza tsaye da ɗan takara.
Kundin tsarin mulkin ƙasar ta Benin da ya haramta wa shugaba mai ci Patrice Talon sake neman takara. A don haka ya mara baya ga Mr. Wadagni, wanda yake da damar yin wa'adi biyu na shekara bakwai bakwai. Tun da farko dai ɗan takara ɗaya tilo da ya ƙalubalanci Mr. Wadagni, Paul Hounkpè, ya amsa cewa ya sha kaye bayan da ya ga yadda sakamakon ke kasancewa. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To a Najeriya, wasu al'ummar Fulani makiyaya a jihar Kwara sun nemi ɗaukin hukumomi kan umarnin da suka ce 'yan banga sun ba su wa'adin da ke karewa a yau Talata da su fice daga wasu garuruwa.
Gaba ɗaya an ba mu kwana 2 zuwa 3, an ce duk sauran Bafulatinin da bai bau ba to yana daga cikin matsala, duk abin da ya faru da shi ya kuka da kanshi.
To za a ji wannan gaba a cikin shirin, amma yanzu bari mu tafi batun dambarwar Amurka da wato Isra da Iran. Inda mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya zargi gwamnatin Iran da aikata laifukan ta'addanci bayan da ta rufe mashigar Hormuz. JD Vance ya bayyana hakan ne dai ga kafar yada labarai ta Fox News, inda ya ce shugaba Trump ya nuna cewar shi ma ya iya salon da Iran ɗin ta ɗauka na rufe mashigar ta Hormuz. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Mataimakin shugaban ƙasar na Amurka JD Vance dai ya ce Iran na aikata laifukan da suka shafi ta'addanci a ɓangaren tattalin arziki, inda ita ma Amurka ta bi sawunta wajen ganin cewar babu wani jirgin ruwa mallakar Iran da za ta bari shi ma ya fita daga mashigar ta Hormuz. JD Vance ya kuma ce an samu ci gaba a tattaunawar da suka yi da Iran a ƙarshen makon da ya gabata. Haka kuma ya ce yanzu ya rage ga Iran ta amince da buƙatun da Amurkan ta gabatar mata. Ya ce dole ne Iran ta zama mai cizawa da hurawa domin ganin ta amince da buƙatu masu mahimmanci da Amurkan ta gabatar mata. Musamman Amurka ta sa ido na ganin cewar Iran ɗin ba za ta samar da makaman nukiliya ba. A wani labarin kuma, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta tabbatar da cewa sakataren harkokin wajenta Marco Rubio zai halarci tattaunawar da za a yi tsakanin jakadan Lebanon da na Isra'ila a Washington. Ana sa ran jakadun ƙasashen biyu dai za su gana da Rubio ɗin ne a ma'aikatar harkokin wajen Amurkan. Manufar tattaunawar dai shine ganin an kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a kudancin Lebanon, inda Isra'ila ke kai hare-hare kan Hezbollah, wanda ya tilasta dubban fararen hula da ke Lebanon tserewa daga gidajensu. Ma'aikatar kula da harkokin lafiya a Lebanon dai ta ce tun fara yaƙin dai an halaka mutum kusan 2,000 tare da jikkata mutum 6,500.
Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To yanzu kuma bari mu je batun siyasar Najeriya, inda jam'iyyar hamayya ta ADC ta lashe takobin ci gaba da gudanar da babban taronta na ƙasa da za ta yi a yau Talata a Abuja. Duk da barazanar da mai wajen taron ya sanar da ita cewa yana fuskanta daga hukumar raya babban birnin. A jiya da daddare ne dai sakataren yada labarai na jam'iyyar ta ADC Malam Bolaji Abdullahi ya wallafa a shafinsa na X cewa mai wajen taron na Rainbow ya sanar da su cewa yana fuskantar matsin lamba daga hukumar ta FCDA kan cewa za ta ƙwace lasisinsa muddin ya baiwa ADC damar yin taron a wajen. Tun da farko da ADC ta shirya yin taron ne a filin Eagle Square da ke tsakiyar Abuja, amma ta fasa bisa zargin ministan birnin ya hana ta, abin da ministan ya musanta neman izinin ba. Hakan da ya sa jam'iyyar ta fitar da takardar da ta ce ta aike ta neman izinin ɗauke da hatimin hukumar da ta ce na shaidar samun takardar ne. Jam'iyyar da za ta gudanar da taron ne kuwa duk da tarin ƙalubale na shugabanci da ya kai ta kotu da kuma takaddama tsakaninta da hukumar zaɓen Najeriya INEC, wadda ta cire shugabannin riƙon ƙwaryar jam'iyyar daga shafinta na intanet da hukumar ta amince da su. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan babban taro na ƙasa da babbar jam'iyyar adawar ta ADC ta tsara shirin gudanarwa a yau dai tana ƙoƙari ne ta cike sharuɗan da kundin tsarin mulkin Najeriya ya zayyana domin gudanar da tsarin shugabanci tun daga tafarkin jihohi ya zuwa na tarayya. Cika kuwa har da zaɓar waɗanda za su jagoranci jam'iyyar da mambobin kwamitin gudanarwa da na kwamitin koli da sauransu. Kafin nan dai jam'iyyar ta zarge-zarge da dama akan yadda ta ce hukumar zaɓen Najeriya na kasa London domin ƙoƙarin haifar mata da tarnaƙin hana ta shiga takara. Sai kuma gwamnatin Najeriya ƙarƙashin APC da jam'iyyar ta ce ta yi duk mai yiwuwa domin hana ta samun wurin da za ta kula da babban taron ta.
Faisal Kabir ɗaya ne daga masu magana da yawun jam'iyyar ta ADC.
Zuwa yanzu dai shirye-shirye ya gama kankama. Idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 8 za a fara tantancewa delegate da za su gudanar da wannan zaɓe na shugaban jam'iyya da kuma wanda za su taimaka mi wajen gudanar da wannan jam'iyya nan da shekara 4.
Kuna waɗannan shirye-shirye ne daidai lokacin da ake kotu, kuma ita kanta hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC kamar babu sunayen shugabannin riko na jam'iyyar ADC. Ya hakan za ta kasance?
Eh, wannan duba bai hana mu ba, domin dai mu a wajen mu wannan abin da aka yi abu ne wanda aka yi shi bisa kuskure, kuma wanda muke da yakinin cewa nan da ɗan lokaci kaɗan ita hukumar zaɓe da kanta ba ta dawo da wannan sunaye. Kotu da hukumar zaɓe ba su da wani haƙƙi akan su yi magana akan shugabancin jam'iyya. Jam'iyya ce take da haƙƙi ta yi magana akan dukkan abubuwan da suka shafe ta.
Kazalika wannan na zuwa ne bayan ADC ta yi watsi da matakin da INEC ta ɗauka na cire sunan David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar da Rauf Aregbesola da kuma sunayen sauran mambobin kwamitin ayyuka daga jadawalin sunan da INEC ta amince da su a matsayin shugabannin jam'iyyar saboda wani hukuncin kotu. To koya masana siyasa ke kallon wannan lamari? Farfesa Ya Tanko Baba malami ne a sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
Ta samu kanta cikin tsaka mai wuya ga shari'o'i da bai da ita, ga kuma lokaci na ƙure mata na ƙa'idodin da aka sa na samar da shugabanni da kuma tsaye da 'yan takara da kuma gabatar da su ga hukumar zaɓe. Sai kuma ta waye gari tana shari'a da hukumar zaɓe, tana shari'a da wani ɓangare na jam'iyya.
Kamar wani fata kenan jam'iyyar take da ganin cewa duk da takaddamar da ake yi amma sun jure cewa tabbas sai sun gudanar da wannan taro?
Abin da wannan abin ke nunawa, kamar 'yan adawar da ke jam'iyyar ADC yana nuna sun shirya, saboda suna ba 'yan ƙasa fata cewa lalle duk abin da zai je dawo suna nan tsaye kai da fata. Irin wannan salo da muka gani a baya-bayan nan na yunkurin wargaza jam'iyyun adawa kakaf, musamman ma abin da ya faru da jam'iyyar PDP wanda har ma mutane sun fidda fata gare ta, da kuma abin da ke faruwa yanzu a jam'iyyar ADC, to yana daɗa ƙarfafa zargin da ake yi da ita jam'iyyar mai mulki da kuma gwamnati, ganin cewa ba su samu shiga zaɓe su fafata da ita a zaɓen da za a yi na shekara ta 2027.
Hasali ma dai jam'iyyar ADC ta jajirce wajen tabbatar da ta gudanar da babban taron nata duk da waɗannan ƙalubalai, kasancewar a sabon tsarin dokokin zaɓen shekarar 2020 ga watan Afrilu zuwa 30 ga watan Mayu, sannan su warware duk wata dambarwa a cikin wannan tsokin lokaci. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda nan kuma batun siyasar Kano ne. Inda batun fitar da sabon mataimakin gwamnan jihar ke ci gaba da ɗaukar hankali saboda turka-turkar da aka shiga a tsakanin manyan gidajen siyasar jam'iyyar APC wadda gwamnan jihar ya koma daga NNPP a kwanakin baya. Yayin da ake ci gaba da dakon Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanar da sunan mutumin da zai karasa wa'adin mulkinsa na farko da shi bayan murabus ɗin Comrade Aminu Abdulsalam saboda saɓanin jam'iyya. A yanzu dai an zo gabar da wasu 'yan jam'iyyar ke fitowa fili suna bayyana goyon bayansu ga wanda suke so a cikin mutum uku da aka gabatar wa gwamnan. Daga kanan ga ƙarin bayanin da Zaharaddeen Lawan ya aiko mana.
Bayanan da na tattaro na cewa bangarori daban-daban na jam'iyyar APC kanan suna ci gaba da kamun kafa da tallace-tallacen jan hankali daga magoya bayan mutum uku, wato Rabi'u Suleiman Bichi da Kabiru Alhassan Rurum da kuma Murtala Sule Garo, waɗanda jigajigan APC suka miƙa wa Gwamna Abba don ya zaɓa a cikinsu ya darje. Bangaren Sanata Barau Jibrin su ne na baya-bayan nan da suka fito suna tallata Rabi'u Suleiman Bichi ya zama mataimakin gwamnan Kano. Kwamarar Huzaifa Sabo Usman na cikin masu kiraye-kirayen.
A haƙiƙa a wannan dambarwa ta deputy gwamna, muna son Rabi'u Suleiman Bichi ya zama shine sabon mataimakin gwamnan mai girma Excellency Abba, domin la'akari da gogewarsa, ƙwarewarsa da kuma sanin makaman aiki da ya yi. Ƙari akai kuma shine ba mutum ne wanda yake faɗa da wani ko wani ƙungiya ko wani group a cikin jam'iyyar APC da muke da ita ba. Kifi ne musulmin nama wanda kowane ɓangare na mu'amala da shi. Kuma yanzu abin da mai girma gwamna yake buƙata ba wai ya zaɓo wanda can suna jansa can kuma ba sa jansa ba, yana buƙatar wanda zai haɗa masa kan mutane ne.
Shi kuwa Ibrahim Zakari Sarina, tsohon sakataren APC Kano daga ɓangaren Honorable Kabiru Alhassan Rurum, waɗanda suka fito daga Kano ta Kudu, ya kawar da raɗe-raɗin da ake yi cewa Ƙuri'a aka kaɗa wajen zaɓen mutum ukun da aka miƙa wa gwamna.
Duk wanda ya ce maka ga ƙuri'a wani ko ga ƙuri'a wani ko ga ƙuri'a wani, ƙarya yake, domin ba zaɓe aka yi ba. Mai girma gwamna ya ba mu umarnin mu je mu zaɓo mutum uku. An zo an yi nominating ɗin mutum uku. Tunda ba a yi zaɓe ba, ya za ka kasancewa ko a'a ga yawan mutanen da suka yi zaɓe? Wannan kawai makiya jam'iyyar APC ne suke yaɗa wayannan labarai. Kuma yana son tabbatar maka da aka zaɓi wayannan mutum uku, mu a ganin mu duk gaba ɗayansu ɗan APC ne. Kawai a ganin mu ne, kowa a ganinsa yana ganin wanda ya fi cancanta.
A nasu ɓangaren, tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje tare da wasu ƙungiyoyi na jam'iyyar APC goyon bayan Murtala Sule Garo suke. Ga abin da Sale Kala Kawo ke cewa game da gwanin nasu.
Akwai abubuwa da yawa da muka kalla daga kwarewa da jajircewa irin ta Murtala Sule Garo, ya sa muke so a ɗauke shi a matsayin mataimakin gwamna. In kai duba da irin gogewarsa da aniyarsa ta taimakon al'umma, ita kujerar mataimakin gwamna ba kujera ce da ya kamata a ɗauka a baiwa marowaci ko a baiwa mutumin da bai ma san yaya tsarin taimakon al'umma yake ba.
Masu sharhi kan harkokin siyasa na cewa wannan rarrabuwar kai ta samo asali ne daga fafutukan nuna tasiri ko iko, inda kowane ɓangare yake ƙoƙarin tabbatar da cewa ɗan takararsa ne ya samu nasara. Kuma da dama na da ra'ayin cewa duk wanda gwamna Abba ya zaɓa a matsayin mataimaki, to tsuguna dai bata ƙare ba, saboda da akwai haɗin kai a jam'iyyar tun da farko, mutum guda ya kamata a zaɓa a miƙa wa gwamnan. Kasancewar a tsarin da aka amince da shi tun lokacin da gwamnan ya koma APC, mataimakin gwamna yana ɓangaren 'yan tsohuwar APC, ba wai a miƙa sunayen mutum uku ba waɗanda dukkansu ake ganin suna da tasiri a siyasar Kano. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Inda yanzu yake 7 na safe ne, wato ƙarfe 7 na safe ne saura minti 14 kenan a Dogara da ke Zaria a Kaduna, haka kuma yake a Dogara da ke Jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet BBC Hausa.